Nuruddin Mu'azu daga garin Abuja shi ne ya samu nasara a matsayin zakara a wannan gasa, kuma ya samu kyautar naira miliyan 1 daga hannun Maryam Shetty. Sai na biyunsu Muhammad Khalid da aka bashi 500,000. Ta ukunsu ita ce Aisha Tahir daga jihar Jigawa da ta samu 250,000.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا.
Mutane sama da 1,100 ne daga wurare da dama suka shiga wannan gasa ta musabakar Alkur'ani ta Recite with Shetty, inda suka bayyana irin baiwar da Allah ya ba su. An yi bikin karrama waɗanda suka yi zarra a gasar a jihar Kano, tare da bayyana mutanen da suka samu nasara a wannan musabaka daga bakin alƙalan da suka jagoranta, wanda aka ba su kyaututtuka daban-daban. A wajen taron malamai da dama sun yi jawabai domin ƙarfafawa Maryam Shetty, wacce ta shirya gasar da aka baje basirar karatun Alkur'ani a shafukan sada zumunta. Dr. Ɗahir Hashim shine kwamishinan muhalli na jihar Kano.
Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba, musamman ka kalli fuska na sadakatin jariya. Allah ne kaɗai ya san wannan initiative ɗin lada nawa za a samu daga shi. Kuma muna tawassali da wannan aikin cewa Allah Ubangiji ya sanya mu dukkaninmu a cikin wannan ladan. Kuma ina ƙara jan hankali da kuma godiya ga ita wadda ta yi initiating wannan abin, Dr. Maryam Shetty, da cewa a yi duk mai yiwuwa a tabbatar cewa wannan abu ya dore, ya zama cewa ba a yi shi iya nan ya tsaya iya nan ba.
'Yan uwa da iyayen Maryam Shetty sun yi jawabai na sanya albarka da ƙarfafa mata gwiwa.
Ita Maryam cewa ta fito da wannan hanya da za a koyar da Alkur'ani ko kuma za a yi gasar Alkur'ani ta cikin social media, wanda yake zai assasa, zai rage abubuwan da muke gani na social media ko muke ji na ɓatanci da yake faruwa. Wannan ba ƙanƙanin ƙoƙari ta yi ba.
Ai murna, na yi farin ciki. Ko ne da kuka gani a nan, ina da makaranta a gidana, gidan ma'ajin Ƙwaryola. In wani bai san gurin, wani ya sani. Yau shekara 50 muke karantar da yara karatun Alkur'ani. Ita Maryam tun bata girma ba har ta girma ta san wannan makarantar, kuma sun yi karatu a cikinta. Saboda haka na yi murna, na yi murna. Allah ya ƙara wa Annabi daraja da ɗaukaka. Ku kuma 'yan midiya, abin da zan gaya muku, ya kamata ku koma makaranta kuma ku yi makaranta ta musamman. Shine abin da ya kamata ku sani, ku ƙara sani, tunda ku ne wayanda aka yarda da ku, aka amince da ku.
Aisha Tahir daga jihar Jigawa ita ce ta yi na uku, ta bayyana farin cikinta bisa wannan nasara da ta samu a wannan musabaka.
Alhamdulillah, duk mutum da yake musulmi zai sha'awar ya ga yana shiga irin wayannan abubuwa da suka hada da Alkur'ani, kuma duba da yadda mace ce ta tsara al'amarin, to sai ya kara bani sha'awar cewar lalle lalle ya kamata mu kara ƙarfafa gwiwata wurin shiga wannan challenge din. Wannan falala ne daga Ubangiji, kuma na yi murna, na gode ma Allah.
Bayar da gudunmawa ga addinin Musulunci ta kafar sada zumunta ya sa matashiya Maryam Ibrahim Shetty ta bullo da wannan gasa ta Recite with Shetty da zummar canza tunanin matasa, musamman na arewacin Najeriya, wajen yin amfani da shafukan sada zumunta ta hanya madaidaiciya. Ta yi ƙarin haske kan dalilin gasar.
A gaskiya abin da ya faru shine mun lura ne mu muna da presence a social media, kuma yanzu rayuwa gaba ɗaya kusan ta koma kan nan. Ko me kake, ko wani irin sana'a kake, ko wani irin abu kake, ƙarshe dai sai ka hada da social media. To gaskiya sai muka ga da akwai dan gyara a kamar yadda ake dan amfani da shi, kamar dai ɓangaren yan arewa haka, matasanmu suna buƙatar kamar dan gyara da dan taimaka a nuna musu hanyar da ya kamata a bi a amfani da ita domin kawo ci gaban al'umma, ba sai kawai raye-raye da wake-wake ba. Da akwai abubuwa da yawa da za a iya yi da mutane da yawa da suke da dama, suna da baiwa kala-kala da ya kamata za su iya nunawa a wannan kafafe na sada zumunta. Saboda.
Haka sai na yi tunani, to a arewacin Najeriya dai mu da muke musulmai ne da yawan mu, babban abin da ya zo zuciyata shine karatun Alkur'ani, saboda sauti ne mai daɗi, mai sanyaya zuciya, kuma sannan faɗakarwa ce da kuma abu ne dai na abokin tafiya na rayuwa a kowane lokaci, wanda kuma an ka riƙe shi ba za ka taɓa taɓewa ba. Sai muka ga to wannan shine zai fi janyo hankalin mutanenmu, kuma alhamdulillah ya janyo fiye da tunaninmu.
Maryam Shetty ta ce nasarar da aka samu a gasar irin ta farko a arewacin Najeriya ta buɗe mata ƙofar nazarin ɗaukaka gasar zuwa wani mataki a gaba, inda take sa ran nan gaba za ta yi abin da ya fi haka a gaban manyan maluman addinin Musulunci da dama da suka halarci taron. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.